Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin English. Ci gaban darussan First Step kashi na uku. A wannan darasi ɗin za mu koyi yin jimloli da wasu sabbin kalamai da za mu sa da yawa waɗanda za su taimake mu fahimci abin da muka koyar a darasin na biyu da kuma na farko ma. Shi yasa yana da matuƙar mahimmanci ka ga darasi na farko zuwa na biyu, sannan ka ci gaba da wannan darasi ɗin. Domacin duk abubuwan da muka faɗa a darussan bayan ne za mu ci gaba da su a wannan darasi ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je kai tsaye. A darasin baya mun koyi cewa "I am coming", ma'ana "I am coming" na nufin ina zuwa. Haka kuma muka ce "You are coming", ma'ana kana zuwa. Sannan "We are coming", ma'ana muna zuwa. Sannan "He is coming", yana zuwa. "She is coming", tana zuwa. "They are coming", suna zuwa. Waɗannan jimloli su ne muka koya a darasin da ya gabata. Sannan a waɗannan darussan bayan mun fahimtar cewa I na nufin ni, am na nufin ina, coming na nufin zuwa. Shi yasa muka haɗa gaba ɗaya zama ina zuwa. Haka you kai, are kana, coming zuwa. Sannan muka ce we mu, are muna, coming zuwa. Sannan muka ce he shi, is yana, coming zuwa. Hakanan kuma muka ce she ita, is tana, coming zuwa. Muka ƙarƙare da cewa they su, are suna, coming zuwa. Abin da muke so mutum ya riƙe shi ne waɗannan kalamai kowanne daga cikinsu yana da ma'anar shi. Duk abin da ka cire a nan, ka cire wani abun ko kuma ka cire iya ma'anar abun ne. Misali, sai ka zo ka ce am ka bari da coming amma ka cire I, ma'ana ka ce ina zuwa, ma'ana nan ina zuwa. Idan kuma ka cire am ɗin sai ka ce I da coming, ka ce ni zuwa. Kamar misali ka zo ka ce I coming, ka ce ni zuwa, kamar dai da muka yi a darasin da gabata. Sannan idan ka zo ka ce am coming, ma'ana ina zuwa, aƙalla ya ɗan fi ma'ana a kan wannan na farko. Haka kuma yanzu abin da nake so ko kuma babban abin da nake so mu fahimta yanzu shine idan kuma ka zo ka ce za ka wurgar da wannan coming ɗin ne fa, ya abin zai kasance? Kada mu manta muka ce I yana nufin ni, sannan am yana nufin ina. To mu ce ina, ni ina. Coming ɗin ne yake nufin zuwa. Idan ka yadda coming ɗin nan, kaga ka riga ka ce I am, ma'ana ni ina. To ashe zan iya zuwa in ce you are, ma'ana kai kana. Haka kuma in ce we are, ma'ana mu muna. Haka zan zo in ce he is, ma'ana shi yana. Sannan zan zo in ce she is, ita tana. Haka in ce they are, su suna. Don haka yanzu mun koyi yadda za ka ce ni ina, su suna, shi yana da kuma mu muna da sauransu. Waɗannan ɗan kaɗan-kaɗan da muka riƙe suna da matuƙar mahimmanci sosai. Mahimmancinsu shi ne mukan iya canza wannan kalma ko kuma in ce Ita wannan kalma ta coming ɗin nan, sai mu sa wasu kalaman da muke so a wurin. Kamar tunda coming yana nufin zuwa ne, ai akwai kuma tafiya. Ashe yanzu ta amfani da canza coming da kalmar da ke nufin tafiya, zan ce ni ina, ina sa kalmar tafiya nan sai in ce tafiya, ma'ana ni ina tafiya. So kalmar za ta canza coming ita ce going. Idan muka ce going, muna nufin tafiya. Don haka yanzu ni zan iya zuwa in ce, tunda wannan kalmar tana nufin, in aka ce going, tunda tana nufin tafiya, zan iya zuwa in ce ok, in ce tafiya. Zan zo in ce I, bari ɗan yi ƙasa kaɗan. I am, ma'ana ni ina. Sai in ɗauko kalmar going ɗin nan da ke nufin tafiya, maimakon sa coming ɗin da na yi ɗazu, sai in ce I am going. Bari in sa ƙaramin baƙi. I am going, ma'ana ni ina tafiya. Haka kuma zan yi wa sauran gaba ɗaya idan ina da buƙata. Bari in ce you are going. Babban matsalar da muke samu, wani zai iya rubuta you am going, ma'ana zai amfani da am, wanda hakan ba daidai ba ne. So you are going. Haka kuma yanzu in ce we are going. Haka in ce he is going. Haka in ce she is going. Haka na ce they are going. Ma'ana kowanne na yi masa kenan. Nan I am going, ni ina tafiya. Sannan you are going, kai kana tafiya. Haka kuma idan muka ce we are going, ma'ana mu muna tafiya. Sannan kuma za mu iya zuwa mu ce he is going, shi yana tafiya. Sannan in iya cewa she is going, ma'ana ita tana tafiya. Sannan na ƙarshe they are going, ma'ana su suna tafiya. Wannan abun da muka yi ya nuna maka cewa ashe za ka iya canza kalamai dubbai. Kawai sai yanzu in ce going ɗin ma yanzu ba shi nake so ba, bari in canza a washing. Me washing? Shine wanki. Bari mu ɗauki wannan going na nufin tafiya, sai mu ɗauki wata kalma kuma mu ce washing. Idan muka ce washing, muna nufin wanki. A Hausa shine wanki, kaman wankin kaya, wankin kwanuka, duk wani abun da wankin mota duka washing shine wanki. Shi yasa ake cewa car wash. So wanki shine cire datti daga jikin wani abu ko ta amfani da ruwa ko wani abu. So yanzu ashe ina da aikin yin jimloli irin waɗannan, amma ba za mu ga going a ciki ba yanzu, za mu ta ganin washing. Kuma fassaran ma sai in sa na wanki. Sai in ce nan bari in fara da I, bari mu yi su manya, I am washing. I am washing, ma'ana ina wanki, ina haka shine ina nan wanki, ma'ana ina wanki kenan. To sai kuma ka ce you are Washing, ma'ana kana wanki. Haka kana nan kuma wanki shikenan, ko kuma mu ce kai kana wanki. Sai kuma mu ce we are, ma'ana we na nufin mu, are muna, washing ma'ana wanki. Sannan kuma mukan iya zuwa mu sa wasu kalaman kamar mu yi wa sauran ma kamar he ma'ana shi, is yana, washing wanki. Sannan za mu ce she ma'ana ita, is tana, washing wanki. Sannan kuma zan zo in ce na ƙarshe they ma'ana su, are suna, washing ma'ana wanki. Yau mun koyi hanyoyi daban-daban ko kuma in ce jimloli daban-daban. Muna da jimloli kusan kashi tara yanzu da muka koya a daga farkon darussan nan zuwa yanzu. Amma wannan kashi na ukun nan ya koya maka yadda za ka iya yin ɗaruruwa kai da kanka yanzu. Me kake da buƙata? Ka nemo kalmar da take ɗauke da ing a cikinta, ko wace iri, ko a cikin wani littafi ka gani, ko a ina ka gan shi, in dai ka ga yana ɗauke da ing, shi kenan kana iya haɗa shi da waɗannan iyakan wannan wuri, ma'ana a ce ka yanke nan haka. Waɗannan su ne abin da za ka riƙe. Amma abin da yake ta ɗayan ɓangaren nan, komi ana iya canza shi. Idan kai haka, kaga kana bunƙasa ko kuma za ka bunƙasa iliminka da kanka. Zuwa yanzu aƙalla za ka ce lallai ka ɗan tafiya ko kuma ka yi tafiyan da har za ka iya ƙirƙirar wani abu da kanka yanzu. Ma'ana kana da daman ka ƙirƙiri jimloli 100 in kana so yanzu ta hanyar neman wasu kalamai kawai, kamar yadda za mu yi, za mu tura muku ta WhatsApp. In kana cikin group namu za ka samu kalamai da za ka yi amfani da su. Idan kana so ka join group namu, har kullum ga nambar waya kamar haka: 081 28 14 18 16. Za ka yi mana magana a ta WhatsApp ne, daga nan kuma za mu iya adding naka a cikin group ɗin idan ka yi registration. Ta haka za ka riƙa samun duk wasu assignment, sannan za mu riƙa checking assignment ɗin mu nuna maka ka yi daidai ko ba daidai ba. Har kullum na cikin waɗannan darussanmu za ka samu exercise babu iyaka. So wannan shine ƙarshen wannan darasi na uku. A darasi na gaba za mu koyi yadda za ka yi tambaya ta amfani da abubuwan nan da muka koya a wannan darasi ɗin. Ya za ka yi tambaya a kan kanka, a kan wani, a kan ku, a kan wani mutum daban, a kan ita da sauransu. Duka za mu koyar a darasi mai zuwa. Wannan, ko kuma in ce wannan darasi zai zama darasi mai matuƙar burgewa kuma mai muhimmanci. In har ka ji daɗin wannan darasi kuma ka koyi wani abu, har kullum muna buƙatar alfarma daga gare ka, wacce ita ce ka yi mana liking, ka yi commenting, ka yi sharing, sannan kuma ka yi subscribing inda ba ka yi ba. Hakan ba ƙaramin taimakawa channel namu zai yi ba ta yadda darussanmu za su iso mutane da yawa. Mun gode har kullum. Manu Science School muna masu yi muku fatan alkhairi.